Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ku ji mu da cewa shugaban Najeriya, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya umarci jami'an tsaro su kuɓutar da sauran ɗaliban jami'ar Gusau da aka yi garkuwa da su. Sannan kuma za ku ji mu da rahoton cewa sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan ta'adda 40 da ko kuma 52 a Borno da Yobe. Sannan kuma ministan harkokin wajen Rasha ya caccaki Amurka da ƙawayenta a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Za mu fara leƙawa wato Najeriya, a inda za ku ji mu da cewa shugaban ƙasar Najeriya, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya umarci jami'an tsaro su kuɓutar da sauran ɗaliban jami'ar Gusau da 'yan tada ƙayar baya da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar su kuɓutar da sauran ɗalibai mata na jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara da wasu masu garkuwa da mutane suka sace su. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ya fitar, Tinubu ya yi Allah wadai da sace ɗaliban da aka yi a ranar Laraba ko kuma a ranar Juma'a. Yana mai cewa wannan abu ne na rashin tausayi da imani kan mutanen da ba su ji ba sannan kuma ba su gani ba. Yayin da shugaban ya jajanta wa iyalan waɗanda aka sace, ya tabbatar da cewa a shirye gwamnatinsa take wajen kare duka 'yan Najeriya, yana mai alkawarta cewa za a yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da sauran ɗaliban. Haka kuma shugaban ya ce gwamnatin tarayya za ta tabbatar da bayar da kariya ga makarantu, kasancewarsu cibiyoyin bayar da ilimi da ci gaban al'umma. A ranar Juma'a da daddare ne wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka dirarwa dakarun ko kuma ɗakunan kwanan ɗalibai da ke unguwar Sabon Gida tare da sace ɗalibai, galibinsu mata, sai dai ɗaya daga ciki ko kuma daga baya rahotanni sun ce an kuɓutar da wato wasu daga cikinsu. Har ila yau kuma a Najeriya, za ku ji mu da rahoton cewa wato sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda su 52 a Borno da Yobe. Shedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 52 da kama 53 a wasu sumame da suka kai jihohin Borno da Yobe. Mai magana da yawun wato shedikwatar sojojin, wato Manjar Janar Edward Buba, shi ya bayyana hakan cikin wata sanarwa a ranar Juma'a, inda ya ce 'yan ta'adda bakwai da suka haɗa maza biyar da mata biyu sun miƙa kansu ga sojojin. Janar Buba ya ce an kubuto da mutum 61 da aka yi garkuwa da su a wurare daban-daban da ke faɗin ƙasar. Ya kuma ce dakarun Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabas sun yi artabu da 'yan ta'addan a lokacin da suka kai samame, inda suka samu nasarar ƙwato makamai da dama. A ɗaya ɓangaren, ya ce dakarun Operation Delta Safe sun samu nasarar kama masu safarar da kuma satar ɗanyen man fetur, inda suka ƙwace lita 496, 250 na ɗanyen mai, injunan tuƙa-tuƙa guda huɗu, jiragen ruwa biyar da tankunan ajiye mai guda 57 da sauransu. Janar Edward ya ce bayan ga waɗannan, sojojin sun kwashe wato harsashe daban-daban daga wajen masu aikata ta'asar. Idan kuma muka leƙa wato taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya gabata ko kuma ya gudana a jihar New York da ke birnin Amurka, za ku ji mu da cewa ministan harkokin wajen Rasha ya caccaki Amurka da ƙawayenta a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar Rasha, Sergei Lavrov, ya gabatar da wani kakkausan jawabi na nuna adawa da ƙasashen Turai a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York. Mr. Lavrov.
Ya zargi Amurka da ƙawayenta da ƙirƙiro abin da ya kira daular ƙarya da farfaganda. Ya ce inda ko kuma ya ce idan ka kalli yawan kuɗin da Amurka da NATO da ƙasashen Turai suka kashe wajen goyon bayan gwamnatin Kiev, da wani rahoto ya ce yawansu ya kai dala biliyan 170 daga Fabrairun bara zuwa yanzu. Wato kuma ya yaba da yadda ƙungiyar BRICS ta ƙasashe masu haɓakar tattalin arziki ke bunƙasa, yana mai cewa a yanzu an samu zaɓi tsakanin ƙarya da gaskiya, demokuraɗiyya da kuma babakere. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.